أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan na rayuwar 'ya mace, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na AMB Hausa TV. Za su iya samun mu akan handles namu kamar haka: Facebook, ko a Twitter, ko a YouTube, ko a Instagram a AMB Hausa TV, ko kuma a kan website namu kai tsaye na ambhausatv.com.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Maudu'inmu na yau za mu yi bayani ne akan tarbiyyar 'ya mace a addinin Musulunci. Tarbiyyar 'ya mace. Farko abin da za mu fara dubawa a nan shine, menene ma tarbiyya? Me ake nufi da tarbiyya kafin nan mu je gaba? Abin da ake nufi da tarbiyya, idan muka duba za mu ga tarbiyya hanya ce ta tsaftace al'umma daga dauɗa, ko kuma idan muka ce tarbiyya a gajarce, za mu iya cewa tarbiyya hanya ce ta samun tsarkakakkiyar al'umma. Shine abun da ake nufi da tarbiyya. Sannan tarbiyya takan fara ne daga kan mutane biyu, kamar yadda Allah ya halicci duniya ya fara da mutane biyu, wato Adamu da Hawwa'u. To tarbiyya takan fara ne daga kan namiji da mace. Saboda me sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa 'yan Adam amanar 'ya'ya? Saboda ya ce, "Ya ku 'yan Adam, na ba ku ababen kiwo, kuma da sannu wata rana za mu tsai da ku mu tambaye ku akan kiwon da muka ba ku." A nan Allah yana nuna mana cewa dukkanin 'ya'ya amana ne a wurin iyayensu. Wato abun da ake nufi a nan shine tarbiyya shine abun da Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama. Ya ku 'yan uwa, ya kamata mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu bisa addinin Islama. Tarbiyya ya kasu kashi biyu ne: wataƙil a bi da shi tarbiyya ta hanya mai kyau, ko kuma tarbiyya ta gurɓatacciyar hanya. Idan muka duba mace, akasari tarbiyyanta kamar ita ce ginuwar al'umma. Idan har aka samu tarbiyyar ɗiya mace kyakkyawa, ita ce hanyar samun tsaftatacciyar al'umma. Wato a nan mace ita ce jigon al'umma. Don haka za a samu tarbiyya ne ta hanyar mace. Sannan Allah yana cewa ‘ya'ya amana ne, dukkan wanda aka bashi kuma rahama ne. Allah ya ba mu ‘ya'ya ne saboda tarbiyyantar da su. Abun da ake nufi a nan shine, idan Allah ya ce ya ba da amana sannan ya ba da kiwo, ba ana nufin kiwon kaji ko dabbobi ba. Allah ya ba mu kiwo ne saboda ranar gobe kiyama zai tsaida mu ya tambaye mu ta yaya muka tarbiyyantar da wannan amana da ya ba mu. Mun tarbiyyantar da shi ta hanya mai kyau ne ko kuma akasin haka? Tarbiyyar ɗiya mace yakan fara ne tun daga shekara 9, wato daga aihuwanta ana ɗan tarbiyyantar da ita, amma akasarin tarbiyya wanda zai zama tsatsauran tarbiyya shine daga shekara 9, wato a nan daga shekaru fara balagarta. Daga ta balaga, mace tana da hatsari wurin tarbiyya, sai an saka ido sosai, in ba haka ba za ta iya lalacewa. Don haka iyaye mata su dage wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu kamar yadda addinin Islama ya tanadar. Sannan akwai hanyoyi tarbiyyantar da 'ya mace wanda su ne suka fi sauƙi. Idan aka tarbiyyantar da ita ta ginu akan haka, to tabbas al'umma za su yi alfahari, sannan kuma za su tsarkaka daga dauɗa. Na farko shine killace ta daga yawace-yawace. Abin da ake nufi killace ta shine wasu iyaye sukan yi sakaci, ɗiyarsu mace ta fita, ba su san ina ta je ba, ba su san da wa take tare ba, ta je ta yi yawonta har magariba kafin ta dawo gida, kuma ba za a tambaye ta ba. To a nan abin da ake nufi killace ɗiya mace, mace tana nan kamar gold ce.
Dole sai ana lulluɓe ta, ana kaffa kaffa da ita, domin kowa ribibinta yake. Daga lokacin da ɗiya mace ta balaga, to idan muka duba yawanci maza suna rufuwa a kanta ne, kowa idon shi na kanta. To ke uwa, abin da ya kamata ki shi ne, abin da ya kamata ki shi ne ki killace ta daga barin yawace yawacen da bai kai ya kawo ba. Wato idan dai ba aike ba ne, to kar ki barta ta dinga fita kai tsaye ba tare da ta gaya miki inda za ta je ba, ta yi ta tafiya kawai. To wannan ma wajibi ne iyaye su sa ido akan iya inda 'ya'yayensu mata suke shiga. Sannan na biyu, nuna mata cewa dukkanin jikinta al'aura ce, kamar yadda Allah ya ce. A nan nake cewa sai mun sake saduwa da ku a wani shirin. Duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan. Ni ce taku Fatima Muhammad Tukur, nake cewa sai mun sake saduwa da ku a wani shiri na gaba.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.